Ta yi ta mafarki cewa ta yi mafarkin wata yarinya, ta yi mafarkin menene farkon tambayar?
Ta yi mafarki ne a mafarkinta aka ce ta tashi.
Shi kenan, masha Allah. Ta yi mafarki ne aka ce ta tashi ta je ta ga kabarinta ko? Wata yarinya suka tafi da ita, ta nuna mata wani fili. Da suka tafi da ita ta nuna mata wani fili, sai ta ce mata ganan kabarinki. Da ta je ta nuna mata wannan guri, ta ce mata ganan kabarinki. Wannan kabari, wannan fili da ta nuna mata, sai ta ga an ce mata shine kabarinta. Sai ta ce to bari ta je gurin mahaifiyarta ta nemi yafiyarta ko? Idan ta je gurin mahaifiyarta ta nemi yafiyarta, sai ta dawo. Da ta zo gurin mahaifiyarta ta sai ta ga mutane da yawa ko? Iyakar mafarkin kenan.
Eh, sai ta juya.
Sai ta juya. To alhamdulillahi, shi idan ka ga mafarki da kabari, mafi yawa mafarki da kabari, ku riƙe wannan, duk inda ka ga mafarki da kabari, to mafi yawa in dai kabari ne ka gani, ko ana nuna ma ana cewa mafarkin kabarinka ne, ko kuma ana ce maka misali kabarin na waninka ne, to in dai ka ga wannan kabarin, mafarkin kabari yana nuni da wa'azi ne. Akwai abin da kake yi wanda Allah baya so. An fahimta? Wa'azi ne gare ka, ka yi ƙoƙari ka daina, saboda Allah subhanahu wa ta'ala bai so ya maka azaba. To kai kuma idan har ya zamana cewar kai ta ƙoƙarin aikata wannan laifin, to zai iya ja maka abin da zai shigar da kai wutar jahannama. To Allah baya so ya shigar da kai. Amma kuma kabari a rufe, misali macen da ta yi bulaguro, afuwan, mijinta ya yi bulaguro, kawai sai ta ga wani kabari ana ce mata ga mijinki nan. Shi kuma wannan malamai suka ce mijin ne zai zo da wani abin alkhairi. An ga yanzu wannan kuma da yawa an yi, za a tsori ta ko?
Na.
Eh, a yanzu shi kenan, shi kenan, mijina ya rasu. A ana nuna mata mijin zai zo da wani abin alkhairi ne, in Allah ya yarda abin da ya fita neman zai samu. Don haka mafarki ne wanda shi yana zama wa'azi ne ga mai mafarki. Allah ya taimake mu. Na'am.